Sallan gawa iya da matukar muhimmanci, iya da falala da dama. Na farko gare mu, wannan hadisi sananne ne, wanda ya sallaci gawa iya da lada ƙiratsi guda. Wanda ya kai ta makabarta bayan sallah iya da ƙarin ƙiratsi guda ɗaya, kamar yadda hadisi zuwa cikin Sahihu Muslim, hadisi na 945. Ka ya samu ƙiraɗi nawa? Ƙiraɗi guda biyu. Annabi san sakin hadisin, iya hadisin 945, na'am. Annabi ke cewa kowane ƙiraɗi mafi kankantan girmansa shine girman dutsen Uhudu. Kawai yanzu wani bawan Allah ya rasu, za a sallace shi a babban masallacin anan Abuja, ko masallacin Annur, ko masallacin Maitama, ko Wuse, ko masallacin Garki, ko masallacin Nyanya, sai ka je a yi sallah da kai, kana da lada ƙiraɗi guda ɗaya ya kai dutsen Uhudu. Don Allah, in ba sallan gaba, ga mun wani aikin alheri kai da zaka samu wannan ladan a yanzu. Tell me, wani aikin alheri ne? Sai mu tambayi kanmu, aikin alherin ma yawanci yayi karanci. Mafhum? Tayyib. So da in ka sallaci gawa kana da lada kiratsi ɗaya. In kuma ka raka gawar zuwa ga makabarta kana da kiratsi nawa? Na biyu. Imamu Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi, a cikin malami ne na Shekul Islam rahimahullah, cikin littafin sana Al-Mughni, a mujalladi na 2, namba na 174, yana cewa waɗannan ladaddakin, kana so ka samu cikakken lada, na farko a yi sallan da kai, ka zo ka samu cikakkiyar sallah. In ka samu kabbara ɗaya baka samu uku ba, ana iya rage ladanka. Sannan na biyu, sai ka raka gawar makabarta. Ya ce matakai uku ne, ka dage kowane aka yi ka samu duka uku akan gawa, sai dai akwai uzuri mai ƙarfi da ya hana ka, wanda yana faruwa ga ɗan adam daga lokaci zuwa lokaci. Na farko shine yin sallah, a yi da kai ka samu kabbara tun daga ta farko har ta huɗu har da sallama, ka samu kira ɗaya. Na biyu, sai ka raka gawar makabarta bisa ga yadda shari'a ta karantar, a cikin nutsuwa, a je makabarta a shiga a yi addu'a, sai a binne gawa, ka samu kiraɗi nawa? Ya ce to ba za ka samu cikakken ladan kai ga makabarta ba sai bayan kuma an binne ta, sai ka tsaya ka yi addu'a. Ya tabbata a sunna yi wa mamaci addu'a bayan an binne shi, kowa yi addu'a shi kadai, in kammala sai ya tafi. Duk wanda aka binne sai a tsaya sai a masa addu'a, kowa ya addu'arsa. In ka gama taka a minti 1 sai ka je, in na gama a minti 2 sai in je. Wani yana da shi minti 5 bai gama ba, sai ya tsaya sai ya gama. Ya ce to in kai waɗannan shine ka samu cikakken lada ɗin da ake nema. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi. Ka kula da abu ɗaya, duk mutumin da ke ƙoƙarin sallawa gawa in ta rasu, da kai ta makabarta da zuwa ta ziya, ran da Allah ya ɗauki rayuwarsa za ka ga abin al'ajabi, shine jama'a da yawa za su zo su masu masa. Ai kama tudinu tudan ne, yadda kuka yi haka ake. Sai Allah ya kawo wani dalili sai ga an cika akan gawarka. Ran da ka waye gari baka komai, don akwai wanda ba zuwa wai tsoron mutuwa suke. Akwai bawan Allah da har ga Allah ɗansa ne da su bai mar sallah ba, yana tsoro. Shi tunanin san ya zo wajen mutuwar za ta gan shi ta san shi. Ba gaji gaji, wai wato ba ta san da shi ba. Shi tunaninsa yana dan staying away to the extent that kada ya shiga ma cikin littafin ta a record din a dan duba ce to ai lokacin Alhaji Mudi yayi. Ba fa sunansa ne Mudin ba, karku ce na faɗi sunansa, ni ban faɗa ba, misali ne har ta zo masa. To kuma ko baka taɓa sallan gawa ba, wanda yake ciki ya rasu kuma fa, mu fahimci kanmu, yana ciki bai ma fito ba Allah ya ɗauki rayuwarsa. So ita mutuwa, ko kana zuwa sallan gawa ko baka zuwa, babu abun da za ta hana ka. In lokaci za ka tafi. Ita shari'a ba a mata dabara. Akwai abokananmu da kuma sarakananmu da iyayen gidanmu da malamanmu, su a cikin kabila su akwai da ko sallan ko kiran sallah ba sa sanyi.